Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na duniya, maza da mata, muna muku fatan alkhairi. Yau za mu yi bayani ne akan mafarkin sojoji. Duk wanda ya mafarkin sojoji, to lalle maƙiya ne suke mai hari. To sai muke da dafa'i da ibdali, insha Allahu zai samu kuɓuta. Sannan kuma sai a saurare mu a kashi na gaba. Sannan muna ƙara sanar da masu buƙatan fassarar tafin hannu, za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp su turo mana da hannunsu, ko kuma su tuntuɓe mu ta shafinmu na Facebook, ko kuma su kira mu kai tsaye su gaya mana zanen hannunsu. Insha Allah za mu gaya musu me damuwansu, insha Allah za mu ba su mafita. Sannan masu buƙatan fassarar mafarki su ma za su iya tuntuɓar mu. Sannan masu buƙatan buɗi da ɗaukaka da bunƙasan dukiya da harkoki, insha Allah muna ba da, akwai na sabulu muna haɗa, muna badawa. Akwai kuma na sha da madara ko da zuma da sauransu, ko da lemu da kasera da sauransu, duk muna badawa insha Allah. Muna da su kala kala. Magunguna na bunƙasan arziki da harkoki da farin jini da kwarjini. Muna da su kala kala. Mutum zai ta ganin alkhairai hagu da dama, sai a rasa mata ina ake samun kuɗi. A nan ko yardan Allah ce. Sannan kuma akwai ɓangaren zobe muna badawa, akwai mai aiki ɗaya a jikinsa ɓangaren kariya, akwai kuma mai aiki uku a jikinsa ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya ɓangaren shuhura da ɗaukaka a wajen aiki ko kasuwanci. Yana maganin kambun baka, maita, tsafi, yana maganin rariyan hannu, yana maganin sihiri, yana karya kowane irin sihiri. Idan ma mutum ya maka zai koma kansa. Sannan kuma yana maganin tsautsayin abin hawa da na hanya. Sannan kuma yana kawo, idan mutum ya sa za ka ga yana ta samun ɗaukaka da buɗi da alkhairai a wajen kasuwancinsa. In ma'aikaci ne za ka ga yana ta samun promotion. Sannan kuma idan basarake ne za ka ga ana ta bashi girma. Insha Allahu masu buƙata za su iya bibiyan mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.